Lillahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa, ya ku yan uwana musulmai da kuma abokaina daga cikin waɗanda suke kiristoci. Da farko, ya kai wannan fasto wanda muke tattaunawa ko wanda muke magana da kai na exchanging na videos. A farko akwai amsar da ka bayar ƙarƙashin tambayar da ne maka ta sallama da kake yi. Da ko shakka babu ina so in tabbatar wa shi wannan fasto da kuma sauran 'yan uwansa kiristoci. Na riga na sani, ko shakka babu, ba sai an kawo min aya cikin Bible wacce ta tabbatar da cewa Bible akwai sallama a ciki ba. Na riga na san wannan. Kuma Bible tun da ya zama littafi ne saukakke daga Allah, dole a samu sallama a cikinsa. Wannan ba ni da ja a kai. To amma abin da nake da ja a kai shine gabar da shi fasto in ya zo yake sa sunan Almasihu a cikin sallamarsa. Wannan gabar daidai nan shine nake tambayar fasto. Tabbas wannan gurin Annabi Isa ya koyar da wannan, ko a'a kai fasto kai ne ka ƙirƙiro sunan Annabi Isa Almasihu ka saka daidai wannan gurin?
Ni kuma a gurina Yesu Almasihu yana da rahama. A gurina shi Yesu Almasihu Ubangiji ne. A gurina Yesu Almasihu babu wani maɗaukaki fiye da shi, babu wani mai daraja kamar shi. To dole ne in ce masa wa rahamatahu, sannan kuma shi ta'ala ne kuma maɗaukaki ne shi.
To cikin yardar Allah kuma da ka zo ba da amsa cikin tambayar da na yi maka, sai ka ce eh, gaskiya ne, wannan sallama da kake yi daidai inda kake sa sunan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, kai ne kaga ya cancanta ka dinga sakawa, kamar yadda wannan bidiyo din naka in jama'a sun saurara za su ji haka. To wannan ka ba da amsa, abinda kuma nake buƙata ya fito. Dama ina so in gane daga Annabi Isa ne ko daga kai ne. To kaga duniya ma ta gane daga kai ne. Kuma wannan shine abin da ya lalata addinin Kiristanci, ya sanya kuke yin sa ba daidai ba, kuka ki karɓar musulunci da gangan. Saboda me? Saboda cusa abin da babu shi cikin addini din, kuma ku cusa shi da san ranku da san zuciyarku ba tare da Annabi Isa shi ya gaya muku ba. To wannan maganar sallama kowa ya ji daga bakinka cewa kai ne kaga ya kamata ka sa suna Annabi Isa. Kaga to komai ya fito kenan, mun wuce nan gurin. Sai magana ta biyu wacce nake so na yi da kai, wacce ka faɗa cikin a wani bidiyon ka ko kuma wannan bidiyo ɗin da ka yi maganar ka amsa wannan sallama ɗin. Magana ta biyu da nake so in tambaye ka ko da nake so in yi maka wani ɗan ƙarin bayani a kanta shine inda kake bayanin cewa Annabi Muhammadu ba zai yi ceto ba, wanda zai yi ceto shine Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, shine zai ceci al'ummar duniya. To bara in gaya maka ayar da ka kawo wacce kake cewa Annabi a cikin Qur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ce kulce ne ma kuntu bid'an minar rusul. Wannan ayar zuwa ƙarshen ta ka kawo, da ka kawo ta sai ka ce ita take nuna cewa wai Annabi Muhammadu ba zai ceto ba. Kai fasto, tsakaninka da Allah, yanzu wannan ayar da ka kawo, me alaƙar ta da maganar ceto? Ka gaya mana alaƙar ta, mu musulmai da kuma kiristoci da suke sauraron ka. Yana da kyau lalle, shi yasa ranar na ce ka koma ka fahimci Qur'ani sosai, tunda kana son ka dinga quoting reference a cikin Alƙur'ani. Wannan ayar ba ta da alaƙa da abin da ya shafi ceto. Annabi labari yake bayarwa cewa ba shi ne farko a waɗanda Allah ya turo cikin annabawa ba, annabawa sun gabata kafin shi ya zo. To tunda wannan maganar ake har zuwa ƙarshen aya ɗin babu inda aka yi maganar ceto, sai ka ce wai wannan ayar ita ce take maganar take nuna cewa wai annabi ba zai ceto ba, tunda ya ce in attabi'u illa ma yuha, ba komai nake bi ba face abin da aka yi min wahayi. Yanzu dan girman Allah fasto, wannan gabar me magana ceto a nan gurin? Kaga wannan ba ta da alaka. Shi yasa yana da kyau ka fahimci nasik wal mansuk, ka fahimci ayoyin cikin Alkurani waɗanda an soke su da waɗanda suka soke waɗancan. Ka gane ai? Ka fahimci aya kaza yanzu hukuncin ta yana nan, aya kaza hukuncin ta baya nan, an soke shi. Sai ka samu damar gina hukuncinka akan duk abin da ka faɗa a rasa yadda za a yi da kai. Sannan bayan ka fahimci asbabun nuzul, bayan ka fahimci wannan nasik wal mansuk, kuma ka fahimci asbabun nuzul na aya.
Meye dalilin da yasa aka saukar da aya? An ka san dalilin da yasa Allah ya saukar da aya, domin kowace aya da ka gani cikin Alkur'ani, wani abu, wasu ayoyi da yawa, akwai abin da ke faruwa sai Allah ya saukar da wannan aya din, ma'ana sababin saukarta. Baka san wannan ba, shi yasa kake kwakyariya, kake kwaba, kuma da sunan wai mutane su ne maka kallon wai ka san Qur'ani. Wanda duk yi maka kallon wai kai ka san Qur'ani, ka san abin da tafsiri ya kunsa, shi din kansa jahili ne, daƙiƙi ne, dabba ne, bai san abin da yake yi ba. Baka san Qur'ani ba, domin duk ayar da zaka kawo, kamar yadda na faɗa, wallahi in zaka karanta aya baka zuwa ƙarshen ta sai ka yi kuskure a cikin ta, sai ka karanta ta ba daidai ba, domin baka iya ba. Wanda bai iya karanta aya daidai ba, ya za a iya gane tafsirin aya din? Mu ne musulmai, kuma mu ne muke karanta Alqur'ani, mu ɗaliban Qur'ani ne. Shi yasa duk wanda zai karanta Qur'ani, duk girman malantarsa, wallahi da yayi kuskure za mu gane, ballantana irin. Saboda haka wannan ayar da ka kawo ba ta da alaka da maganar ceto. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai kamar yadda Qur'ani ya tabbatar mana, Annabi zai yi ceto. Shi yasa ma Allah ya highlighting, Allah ya kawo maganar a cikin sura ta biyu cikin suratul al cikin surorin Alqur'ani, cikin Suratul Baqara. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi." Kaga wannan gurin da Allah yake maganar ceto a nan, wanda ake maganar ceton nan akan sa shine Annabi Muhammad.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin abubuwa guda biyar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi wanda bai ba wa sauran annabawa, kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya bani ceto. Ceton nan shine babban ceto wanda ya fi ƙarfin sauran ceton da sauran annabawa za su yi. Wannan ceton shine ceton da yayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi, lokacin da aka tara al'umma, lokacin da mutane suka rasa yadda za su, to wannan shine ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana, kuma shine ceton da Annabi Muhammadu zai yi, wanda hatta Annabi Isa alaihi salatu wasallam shine ceton da babu wani annabi da ya isa ya yi shi sai Annabi Muhammadu. Ka gane ai? Saboda haka ba annabawa kadai ba, ko da salihan bayi ma za su yi ceto, amma ya sha bamban da irin ceton da Annabi Muhammadu zai yi, wanda hatta Annabi Isa, kamar yadda na faɗa, shi ma zai shiga ƙarƙashin wancan ceto din. Saboda haka Annabi Isa zai yi ceto, amma sai bayan Annabi Muhammadu ya yi ceto sannan shi ma ya yi. Ka gane wannan maganar cewa Annabi Muhammadu ba zai ceto ba, wannan ko shakka babu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, ko ba gaskiya kake faɗa mutane ba, kuma kai ma ka san haka. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda ka faɗa a bayaninka cewa wai ya tafi ne ya je gurin Allah, ya je fadar Allah, ya je can lahir, ya je kiyama, ya share wa mabiyansa waje, domin shi Allah ne, shi kaza ne, shi dan Allah. Duka waɗannan bayanan da kake kawo, Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin Bible ɗin da kai kake karantawa ya tabbatar cewa lallai shi ba Allah ba ne. Idan ka duba John aya sura ta 5 aya ta 30 zuwa aya ta 31, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tabbatar wa da duniya cewa shi ba Allah ba ne. Kamar yadda a Alqur'ani Annabi Isa ya tabbatar shi ba Allah ba ne, inda yake cewa inni abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya.
Kaga tunda yace ni bawan Allah ne, ba inda za a yi bawan Allah ya zama Allah. Bawan Allah bawan Allah ne, Allah shi kuma Allah ne, domin Allah ba mutum bane ba. Annabi Isa kuwa mutum ne, yana bacci, yana cin abinci, bal ma haifarsa aka yi, ga mahaifiyarsa nan Maryam. Kaga ko Allah ba a haifarsa. Ya kamata ku gane wannan, kwakwalwar ku ta daina rudewa. Wannan kenan. Abu na gaba, saboda a gurguje ne nake baka amsa, akwai lokacin da in mun samu lokaci za mu zo mu faɗaɗa bayani sosai. A gurguje, abin da nake so na kai ƙarshe da shi shine maganar ka da ka kama kanka da kanka, da kake cewa a Alƙur'ani ni ina zagin ka, sai ka kawo ayar Alƙur'ani kake cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, duk da baka karasa har zuwa nan ba. To da kanka ka ce musulmai Qur'ani ya koya musu ta'addanci. A nan gurin kuma ka zo ka ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa kace Allah subhanahu wata'ala ya ce mu muke hani da mummunan aiki, mu kuma sa ai ko kuma mu nuni da kyakkyawan aiki. Ka faɗi wannan kace cikin Alƙur'ani, kuma tabbas magana da ka faɗa ɗin tana cikin Alƙur'ani. To tunda haka ne, Qur'ani ya nuni da cewa mu mun kasance mafiya khairin al'umma, mu kasance mafiya alkhairin al'umma, waɗanda za mu zama muna hani da mummunan aiki kuma muna umarni da kyakkyawa. To tunda Qur'ani ya saita mana, ya koya mana haka, a ina ne kuma Qur'ani ya koya mana ta'addanci? Shi yasa nace lokacin da kace Qur'ani ya koya musulmai ta'addanci, ƙarya kai wa Qur'ani, ƙarya kai wa Allah, ba gaskiya bane ba. Tunda gashi kaga a bidiyon nan naka ka ƙaryata kanka kuma, domin gashi ka ce Qur'ani ya ce muna hani da mummunan aiki kuma mi umarni da kyakkyawan aiki. Kai ka faɗa ka ce Qur'ani ya gaya mana wannan. To mu da Qur'ani ya gaya mana wannan kuma sai mu tafi mu je mu ta'addanci. Kaga kayi bulo ka take abinka. Shi yasa yana da kyau fasto, duk abin da zaka faɗa ka dinga faɗar magana ta gaskiya, ko da ko me zai same ka, ko da me za a maka. Shi yasa nake jin daɗin bayani da kai, domin me, in an jima in ka faɗi magana kai sharri, kai kazafi ga musulmai, a hankali da kanka kuma a cikin Alƙur'ani din da kace Qur'ani ya koya mana rashin kirki, sai kuma ka da a cikin Qur'ani din sai ka faɗa ayar da ta ƙaryata abin da kai ka faɗa. Saboda haka da wannan nake cewa fasto, ka huta lafiya da kai da mabiyanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.